Masu kallon, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ga wanda suka tare shirin yanzu, muna tattauna da babban malam, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, a wannan shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Malam, kafin hutun rabin lokaci muna magana har yau a cikin tambayoyi da yara sukan yi da kuma irin amsoshi da ya kamata a ba su. Malam, ka kasa tambayoyin nan kamar kashi huɗu. Mai magana akan tambayoyi da shafi addini, sai ka ce akwai tambayoyi da shafi ainihin rayuwa. Malam, me ya misalan waɗannan tambayoyi?
To, su tambayoyi da ya shafi rayuwa, yara suna dubawa ne su ga babansu wace sana'a yake, ɗan kasuwa ne ko malami ne ko ɗan siyasa ne ko waye. To za su dinga ganin waɗannan. Sannan suka fita waje za su ji abin da matasa suke tattaunawa na rayuwa ko na yau da gobe.
Na'am.
Wani watakila zai ji ana maganar 'yan shaye-shaye, ko ya ji ana maganar karatu ko ilimi ko zama wani abu ko ba a zama wani abu ba.
Na'am.
Labarai dai da hautsinin rayuwa.
Na'am.
To sai ka ga yaro ya shiryo tambaya ya zo maka da ita. Irin wannan tambaya misali, wani yana son yanzu misali ɗanka kana son ya zama likita, zai iya maka tambayoyi akan meye likita, meye gudunmawar likita, ya likita yake bawa, ko kasuwa, meye amfanin ɗan kasuwa, menene kasuwanci, ya ake samun kuɗi, ko kuma ai maganar ma'aikaci ko ɗan siyasa, zai ji ana ko zagin 'yan siyasa ko ana kaza, ya ce to me amfanin shiga siyasa, gashi ana zagin masu yi, ko kuma ya ake zuwa kasuwa a samu kuɗi, ko ya ake irin dai tambayoyi haka da suka shafi rayuwar yau da gobe.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
To irin waɗannan tambayoyi su ma mutum sai ya ƙoƙari ya ba wa yaro fuskar da za ta zama ko da abu ne wato na yau da gobe yana da fuska mai kyau da fuska mara kyau, sai ka ƙoƙari ka nuna yaro fuskar mai kyau, ka nuna masa fuskar mara kyau.
Na'am.
Ka nuna in kasuwanci ne, ka nuna masa Allah ne ya ce ai kasuwanci, kuma ga alherin da ake samu in mutum ya tsaya ya kula da kasuwanci, ya kiyaye dokoki, ya yi kaza, ya yi kaza, zai iya samun alheri. In aikin gwamnati ne, in siyasa ce, mutum ya shiga da kyakkyawan niyya zai iya ba da gudunmawa ga al'umma, zai iya rage wata ɓarna, zai iya kawo wani alheri, zai iya jawo mutane abubuwa da sauransu. Ya zama dai tambayar duk da yaro ya akan wannan ɓangarori, ya zama amsar da aka bashi amsa ce da take da amfani ko take da kyau.
Na'am.
To sannan tambaya ta uku shine wata ran za ga yara shirme suke yi, sai su dinga maka tambayoyi na shirme.
Gaskiya.
To irin waɗannan suna ka ga ana kwaɓar su. Su kuma waɗannan tambayoyi na shirme kai a gurinka ne, kai da ka girma kake ganin su shirme.
Na shirya. Na'am.
Amma shi a gurinsa ba shirme ba ne.
Subhanallah.
So ya kamata irin wannan kai kuma ka yi ƙoƙari ka ba shi amsa. Akwai wani abu da Laraba suke kira uslubul Hakim.
Na'am.
Mutum ya ba da iya maka tambaya wata, ka kuma juya masa wata amsa wacce tafi masa amfani fiye da tambayar da ya yi.
Na'am.
Yanzu misali akwai kisa da na ba yara nan kan cewa duk wanda kaga Allah ya aje shi a wani guri to akwai amfaninsa a gurin. Sai na ce musu wata rana akwai zomo, akwai kifi, akwai tsuntsu. Shi zomo yana rayuwa ne a daji, shi kifi yana rayuwa ne a ruwa, shi kuma tsuntsu yana rayuwa akan bishiya.
Tudu. Na'am. Na'am.
Wancan Allah ya masa fuka-fiki ya tashi, wannan Allah ya masa ƙafa ya guje-guje a ƙasa, wancan kuma Allah ya masa yadda zai rayu a cikin ruwa.
Na'am. Na'am.
To sai shi zomo sai yake ganin cewa dan me yasa kullun kifi yana ruwa, shi ma yana sha'awar ya shiga ruwa. Sai ya zo bakin teku ya sallama da kifi, kifi ya leƙo, me ake ciki? Ya ce wallahi ni kana burge ni, kullun kana cikin ruwa babu ruwanka. Ya ce to akai kuma kana ƙasa kai ma ba ruwanka.
Ba ruwanka. Eh.
Ya ce to ai ni so nake in shigo ruwa. Ya ce to ka gani ko ba na son in fito, dan ni in na fito daga ruwa na mutu, kai ma an ka shigo ruwa ka mutu. A'a, shi dai gaskiya fi sha'awar rayuwa a cikin ruwa. Ya ce ka tsaya a inda Allah ya aje ka.
Ya je ka.
Ka gani man da Allah ya aje ni a nan, in na bar ruwa fa matsala ne, kai kuma in ka shigo ruwa matsala ne. Ya ce a shi dai gaskiya yana so ya shigo. Ya ce to bismillah. Ya tsalle ya faɗa cikin ruwa. Kafin ka ce me ya sha ruwa, da kyar kifi ya taimaka masa ya kashi bakin ruwa ya aje shi.
Eh.
Ya je aka yi ta matsa ruwa ya ta fitowa a jikinsa. Ya ce to lalle kowa ya tsaya a matsayinsa. Yana nan kuma sai ga tsuntsu na tashi sama, sai ya ce a'a kai tsuntsu yana burge ni, gashi can kullum da fuka-fukinsa yana kan bishiya. Sai ya je samu tsuntsu ya ce masa to ni ma ina so zan dinga hawa bishiya. Ya ce a'a, ka ga yadda Allah ya aje ka a ƙasan nan, ka tsaya, ni ma nan Allah ya tsaje ni.
Eh. Zama.
Ya ce a shi gaskiya dai a samo ganyayyaki dai shi a ɗan jajjona masa abu.
Mishi fuka-fiki.
Ya je ya samo ganyayyaki ya jajjona haka, aka ɗan sa gam aka lillike. Ya hau bishiya ya sulluɓo, yana sulluɓowa sai ya faɗo. Da kyar dai bai mutu ba, ya suma aka yafa masa ruwa ya farfaɗo.
Subhanallah.
Saboda haka daga nan sai ya ce to na fahimci cewa duk inda kaga Allah ya aje mutum ya fi dacewa da shi. Da haka ni ma da Allah ya aje ni a ƙasa, Da ƙafafuwa na huɗu, ina guje-guje, ina cin kayan marmari da abubuwa da yawa. Shi kuma wancan da Allah ya aje shi a ruwa, wancan da Allah ya aje shi ya tashi, to kowa in ya tsaya a gurinsa to shine za a samu nasara. Amma idan kifi yana yi wa zomo hasada saboda shi yana waje, shi kuma yana wa kifi hasada saboda yana ruwa, su kuma suna yi wa tsuntsu hasada saboda yana sama, to kowa ba zai iya zuwa inda ɗayan yake ba.
Eh. Sama.
To me hikima wannan? Na ce, na tambaye su don ka dinga ka bar yara su dinga maka tambaya, kai ka dinga jefa musu tambayar don ka jefa tunaninsu a inda kake son tambayar ta juya.
Tambaya, na'am. Kake so tambaya karkata, na'am. Mm.
To sai suka ce to su gaskiya a fahimtar su cewa mutane akwai waɗanda Allah ya ba su ilimin muka daban-daban, kowa ya tsaya a inda Allah ya aje shi.
Na'am.
Likita ya tsaya a likitanci ya likitancinsa, ɗan kasuwa ya kasuwancinsa, malami malantarsa, sarki ya sarautarsa, kowa ya tsaya kuma kowa ana buƙatarsa.
Eh.
Sai na ce musu yanzu kun ga manyan mutane, in an ce manya musamman a ƙasar nan tamu, abu biyar ake nufi.
Mm.
In an ce talakawa abu biyar ake nufi. Suka ce dawa dawa. Na ce da sarakuna kun ga manya ne, da malamai kun ga manya ne, da shugabannin 'yan siyasa kun ga manya ne, da manyan 'yan boko kun ga manya ne, da manyan attajirai. Na ce waɗannan suna riƙe da sarauta, wannan suna riƙe da ilimi, wannan suna riƙe da iko, waɗannan kuma suna riƙe da ilimi, waɗannan kuma suna riƙe da dukiya.
Na'am.
Na ce to kuma raunana biyar ne. Suka ce dawa dawa. Na ce da mata, da yara, da tsofaffi, da talakawa, da masu buƙata ta musamman, guragu, makafi, waye waye.
Mm.
Na ce to waɗancan biyar ɗin in suka yi aiki mai kyau, waɗannan biyar ɗin za su ji daɗi.
Subhanallah.
So da haka wa yake so ya samu ɗaya ya zama ɗaya daga cikin biyar ɗin nan? Duk sanda za ka ga mutum yana so ya zama wani babba, so yake samu kujera a cikin biyar ɗin nan.
Gaskiya ne.
Ko ya zama hamshakin malami wanda zai ba da gudunmawa a ilmance a malantaka.
Mm.
Ko kuma ya gaji sarauta a naɗa shi, kuma bai gada ba yana sha'awa zai iya zuwa ya nemi alfarma a bashi, ya rawani, ya sa alkyabba, a ta zuwa ana gaishe yana yi mutane alfarma.
A bashi. Na'am.
Dan mutum zai baka takarda ce ni sarkin kaza ne, tafi ofis kaza a ɗauke ka aiki ko a yi maka kaza.
Kuma kaza. Na'am.
Wani zaka ga ma ofa ɗin ma za an kawo masa an ajiye a gabansa, ana neman in yana da wasu 'ya'yan talakawa da zai baya ba da sunansu.
A gida, eh.
Nace haka nan ko mutum siyasa ya shiga zai iya ba da gudunmawa. Dan na tambayi yaran nace kowa me yake so ya zama? Sai wani yaro ya ce shi so yake zama ɗan siyasa. Duk yaran gurin sai suka yi tashi. Ɗan siyasa, eh. Nace to kai me yasa kake so ka zama ɗan siyasa?
Eh.
Sai ce shi so yake wa mutane aiki.
Ya salam.
Nace to siyasar akwai ta sama akwai ta ƙasa. Yanzu tsarin mulkin ya ba da dama a yi zaɓe guda bakwai. A ina kake so ka fito? Akwai zaɓen kansila, akwai zaɓen ciyaman, akwai ɗan majalisa na jiha, akwai ɗan majalisa na tarayya, akwai sanata, akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa.
Na jiha. Mm.
Wannan duk ƙuri'a ake jefa musu. Ragowar da ba waɗannan ba, mafi yawansu su kuma a political appointment ake ba su.
Appointment ake, eh. Mm.
Za ka iya minista, za ka iya kaza, za ka iya kaza da sauransu. To kaga a nan wata hikima ce da a rayuwa ka dinga yi wa yara fassara, kana nuna musu abin da yake da amfani. Don in ka nuna musu cewa ai malamai kaza ne ko sarakuna kaza ne ko kaza ne, to sai su wayi gari su rasa inda za su sa kansu. Wataƙila su ba matsalar suka hango ba, alherin da kujerar da matsayin suke hange. Yanzu da wuya ka ga mutum ya zagi wani babba ko ya fi shi shekaru, ko sunan babba ba a faɗa a gida, sai dai a ce yaya.
Eh.
In ma za a faɗa in suna da yawa a ce yayawa ne, yayawa ne, yayawa ne, yayawa ne. Haka kishiya za ka ga cewa uwar gida amarya ba za ta faɗi sunanta ba, sai dai ta ce yaya. Ɗan farko ba za a faɗi sunansa ba, sai dai a ce shi ne ko shi.
Na'am.
Saboda kunya. In mutum matarsa ta samu cikin farko sai ya gudu ya je ya ɓuya, yana jin kunya a gan shi, har sai ta haihu an yi suna, ta je gidansa an yi suna, sannan ga mutum ya fara bayyana, yana jin nauyi, yana jin kunya.
To. Kai. Subhanallah.
Wannan kunyoyi da ake ganin kamar rashin wayewa ce kunya, ana ga rashin kunya da fitsara tana da, to shine irin abin da ya kamata mu cire wa yara a tambayoyinsu, ya zama suna da kunya.
Na'am.
Tambayoyin da za su dinga mana tambayoyi ne akwai su da kunya a ciki, akwai mutunci a ciki, akwai girmamawa. In sun yi tambaya ta shirme kuma a ƙoƙari a gyara musu. Sannan akwai tambayoyi da zaka ga yara suna yi na waƙin abin da suke gani. Abin da suke gani yana gudana tsakanin mahaifinsu da mahaifinsu. Waɗannan kuwa ba mahaifan suka fi yi wa ba. Yanzu aka ga yarinya ko yaro ya bugo maka ya ce, malam ni fa babana yana cutar da babata, ko babata tana cutar da babana, ko ana yawan faɗa da mahaifina, Ka tambaye shi, to kai yanzu faɗin da ake da mahaifinka da mahaifiyarka, wa kake ganin mai gaskiya a ciki? Don ka auna ƙwaƙwalwarsa. Suka ji ya nuna gaskiya babana ne bai da gaskiya, ko gaskiya babata ce ba ta da gaskiya. To kaga daga nan ya fara ɗaukan wani abu cewa waƙi inda yake gani na rayuwa, ko ana cin zalinsa, ko yana kawo ƙarar wani ya masa ba daidai ba a ƙi dubawa. Wani zai iya zuwa ya ce wani ya dake ni, ko ya cinye min kaza, ko ya yi kaza, sai a ce kirawo shi. In sai a ce kai me isa ka cinye masa kaza? A yi masa a gabansa, me yasa ka cinye masa kaza? To kaza kaza, to kaga abin da kai ba daidai ba ne, wannan zai zama iya zai maka matsala, da haka ka ba shi haƙuri. Ba shi haƙuri, sai a ce to kai kuma ka haƙura, in baka haƙura ba za a iya nema ma haƙƙinka, amma ka haƙura shi kenan.
Malam, wasu yaran kai ƙaran ya su yayi yawa ne.
Tun da nake Eh, ai haka ake ta yi, kai ƙarar nasu yana yawa, shi za ka yi ta waye masa cewa kaga da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ba sai ka kawo ƙara a kai ba.
Na gane.
Wannan haka rayuwa take.
Mm.
Kaza da kaza da kaza kuwa an shiga haƙƙinka kana da iko ka kawo ƙara.
Mm.
Ko mai yawan kawo ƙara mai gaskiya ne.
Ya salam.
Duk yaron da kaga yana yawan kawo maka ƙara yana da gaskiya. Da mafi yawa sai an musu abin suke kawa.
Mm.
Sannan ba mai son rigima ba ne.
Mm.
Kuma dama ita ƙara an yi ta ne don babba ya shiga tsakiya ya adalci, ya warware matsala.
Ayi hukunci. Na'am.
Inda a ce shi yake ɗaukar mataki a kansa, wani ya same shi ya buge shi ya rama, to da sai dai ka je kai ka tafi gurinsu ka je ka raba.
Mm. Mm.
Amma duk wanda ya kawo maka ƙara ka saurare shi. Ko da kana ga ƙaran nan shirme ce, ka saurare shi.
Mm.
Ko da yana da yawan kawo ƙaran kuma, a yi ta ƙoƙarin sauraron ƙarar tasa, ana adiresin ɗinsa har ya gane cewa lalle ana shiga cikin lamarinsa kuma an damu da lamarinsa.
Na'am. Na'am.
Don dama haka Allah yake halitta yara, wani mai ƙarfin zuciya, wani mai raunin zuciya, wani rago, wani kaza, wani kaza, wani kaza. To duk waɗannan a cikin tambayoyin da zaka dinga yi musu da waɗanda za su dinga yi maka da ko abubuwan da suke gani, a nan ne mutum zai ƙoƙari ya saita tunanin yaransa.
Na'am.
Kuma kaga ba a ba yara, wato ba a ba su rata mai yawa ba, wato mu yi nisa da su ba.
Mm.
Don wasu iyayen sai kaga cewa ba ma sa iya zama da yaran su yi hira, balle har su ba wa yaran dama su yi musu tambayoyi. To in yaro ya rirriƙe abubuwa da yawa a zuciyarsa ya rasa amsar su, sai su juye su zame masa aƙida.
Mm.
Wataƙila an zalunce shi, ya rasa wanda zai nema masa haƙƙinsa, sai ya riƙe abin a ransa. Wataƙila ya ga ana wani ba daidai ba, ya rasa wanda zai gayawa, sai ya riƙe abin a ransa. Kuma rashin ba yara dama a tattauna da su ɗin nan shi yake sa su riƙe abubuwa da yawa, sai su tashi da su. Su tashi da fushi, su tashi da faɗa, su tashi da tsananin kishi, su tashi da tsananin gaba da zuciya, kamar yadda muka bayani a baya cewa wasu ɗabi'o'in haka kake samun yaro da su.
Mm. Mm.
Za ga uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, ɗakinsu ɗaya, amma kuma kowa ya zo da wani irin hali wanda kai ka san ba a gurin ka ya koya ba, a wurin babarsa ya koya ba.
Kowa da nashi. Na'am. Eh.
Hali ne na ɗabi'a, kamar yadda wannan sahabin ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya yi ni a haka ko a'a ni ne ƙoƙari na samu.
Mm.
To kaga waɗannan su ne babin abin da ya shafi tambayoyi da yara za su dinga yi.
Malam, afwan, ka ɗan ishara akan cewa akwai da muka magana ka kawo ƙara, shi akwai wasu yara masu rauni, wasu kaza da sauransu. Malam, wani lokaci ana ce kamar an yi mun bayani a baya cewa maganan a koya ma yaro shaja'a da sauransu. To malam, me yasa ba za a nuna ma yaro cewa idan aka mishi wani abu ba ya rama? So ya za a wajjaha wannan abun ya dinga ramawa da kuma kai ya zama ya yi ta'addanci misali wajen ramawan. A koya mishi shaja'a at the same time kuma ba tare da ya zalunci mutane ba.
To shi matsalar ramawa dama ba kai kamata ka ce yaro ya rama ba.
Za a haɗa wani abu. Mm.
Akwai yaron da ke ramawa, haka Allah ya yi shi, duk abin da aka masa zai rama.
Da kanshi. Na.
To wannan sai ka ƙyale shi. Akwai kuma wanda shi ba zai iya rama ba saboda bai da ƙarfi. Wani kuma ba zai iya rama saboda yana da ƙarfi. Don wata ran zaka ga wanda yake kawo maka ƙaran babba ne yake kawo ƙaran ƙarami.
Ƙarami. Na.
Kaga wannan mutum ya lura da wannan, duk yaron da kaga babba ne shi yana ka ƙaran ƙarami, akwai wani tunani da Allah ya sa masa cewa in ya ce zai rama zai wuce gona da iri wajen ramawa.
Ya salam, ya salam.
Sannan kada kalmar ramawa ta dinga fitowa daga iyaye. Don na ga wani mahaifi da ya taɓa yin wannan, cewa wani yaro ɗansa ƙarami bai fi shekara 4 ba, ya mari wansa ɗan shekara wajen 10, sai ya zo ya ce wa yaron ya rama.
Subhanallah.
To kaga akwai hatsari.
Gaskiya ne.
Marin ɗan shekara 4 zuwa 5 da marin ɗan shekara kusan 10 zai bambanta.
Ƙwarai da
Wataƙila sai ya ji masa rauni. To ƙara kai masa wani hukunci bayan ya ba da haƙuri, kai hukuncin. Bulala za ka yi masa a hannu, wani aiki za ka sa shi mai wahala, wani kaza. Wancan dai ya ɗauki, ya san cewa hukuma ta shiga kuma ta ƙwato, ba a bashi ya ɗau doka a hannunsa ba.
Eh, ta yi adalci. Ya adalci, na'am.
Barin yara su ɗauki doka a hannunsu, Wani aka yi masa sau biyu, ya kai mari aka mare shi, aka yi mari aka mare shi, sai ga ya fara waiwaya menene abin da zai amfani da shi. Wani sai ka ga wani ya ɗauko makami ko ya ɗauko sanda ko ya ɗauko wuƙa ko gilas ko kofi, sai a ce ya kwaɗa masa kaza.
Makami.
Duk wanda kaga ya fara ɗauko wani abu, to an fi ƙarfinsa. A ce ya kwaɗa masa kofi, baba gashi na ya kwaɗa masa moɗa, ya kwaɗa, to kaga wannan sai ka ware shi daban. Kai masa wani tadrib na musamman, kai masa wani horo na musamman. In dai har yaro zai dinga ɗaukan wani abu, to ya kamata uba ya ware shi ya masa wata tarbiyya ta musamman.
Mm, mm, mm.
Akwai yaro da yake university, suna kusan jarabawa ƙarshe, sai rikici haɗa su da abokinsa a kan bal.
Mm.
Wancan abokin ya fi shi ƙarfi, saboda haka sai ya dake shi. Da ya ji zafi shi kuma sai ya waiwaya wajen wani mai sayar da rake, sai ya ga wuƙa, sai ya ɗauko wuƙar sai ya caka masa. Dan har hoton an nuna min, dan an so in shiga kes ɗin in sa a yi diyya a yi sulhu a ware matsalar, sai caka masa wuƙa nan, sai da ta shige ciki.
Inna lillahi.
Ya gudu. Da ya gudu ya tafi gida, mahaifinsa sai ya ga ya shigo gida yana ta ƙoƙarin tattara kayansa zai gudu. Sai aka gaya masa ɗanka fa ya caka wani wuƙa. Sai ya ce wa yayyansa, ku je ku nemo min shi duk inda yake, ku kamo min shi. Suka kamo shi, uban ya sa aka ɗaure shi, aka sa shi a mota, ya tafi police station da shi. Ya ce ɗana ne gashi an ce ya cakawa ɗan uwan abokinsa wuƙa akan musun bal da suke. To shi yasa na kawo shi dan a ga bincike. Aboki ya rasu.
La ilaha illallah.
Aka karɓi yaro aka je aka sa shi a kurkuku. Wannan abin da mahaifin ya yi ya taimaka wajen kashe wutar, domin shi wannan yana da abokai, shi ma yana da abokai, har abokan suna tunanin za su je su ɗauki fansa.
Na'am.
Amma shi ma kuma uban da nasa 'ya'yan su ma sun fusata sosai da labarin ya zo cewa gashi an caka wa ɗan uwansu wuƙa, tun da ana unguwa ɗaya ne, area ɗaya. To wannan abin da mahaifin ya yi na danƙar ɗansa ya kai shi hannun hukuma, sai ya zama ya kashe wutar.
Ya kai shi wannan hukuma. Ya salam.
Duk kowa sai aka yi abin nan. To sai aka zo daga baya ana tunanin, to tunda wannan mahaifin ya nuna kirki, ya nuna mutunci, sannan kuma gashi yaron nan yana jarabawa ƙarshe, sannan kuma yanzu gashi, to ai a musulunci me ya kamata a yi? Tunda a musuluncin aka kashe mutum ɗan uwa ko aka kashe maɗa, yana da fuskoki guda uku. Zai iya yafewa, a rubuta ya yafe. Za a iya kuma shi ma kashe shi yadda ya kashe wannan in dalilai sun tabbata a kisa ne aka yi na ganganci da sharuɗansa. Za kuma a iya karɓan wani ɓangare na diya ko diyar gaba ɗaya.
Na'am.
Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan.
Wa dawo ila bisa.
Kaga a nan kisa ne na ganganci, amma Allah ta'ala ya buɗe ƙofar diya kuma ya ce za a iya sauƙaƙawa ma wajen karɓar diyar ta zama ta zo da sauƙi. To sai aka tura ni in je in shiga tsakani. So na tafi wajen shi wanda aka fara kashewa yaron, na je na zauna da shi. Na ce masa abin da ya kawo ni abin tausayi da na ji ya same ka wajen watanni da suka ɗan gabata haka. To shine na zo in ji yadda abin ya faru. Ya ce to mu shiga gida. Muka shiga cikin gida, muka shiga ɗakinsa, ya gayyato matarsa baban yaron, ya min bayanin duk yadda abin ya faru, ya ɗauko min hotunan da aka ɗauka lokacin bayan an zara wuƙar daga inda ya caka masa a ƙahon zuciya. Mahaifiyar ma ta yi min bayani. Na je kuma na samu shi wanda mahaifin da ɗansa ya kisan, shi ma na ji jawabansa. Sai na rubuta report. Sai na dawo karo na biyu na ce to kai yanzu a cikin damammaki da shari'a ta ba guda uku, wanne kuke shirin wanda an ɗauka shi ne zai kwanta muku da hankali? So kuke yi a kashe yaron nan da ya kashe muku ɗa, ko so kuke yi misali ku yafe masa saboda maƙotaka da zumunta da sauransu, ko kuma so kuke a diya? Tunda duk wanda kuka ɗauka a ciki shari'a ta ba ku wannan haƙƙin.
Aikin ku ne.
Yace to wani abu ne ya faru, ko dai an faɗa ko ba a faɗa ba, cewa uban yaron yana cewa shi yana da dama, yana da iko, yana da manya a ƙasar nan wanda zai amfani da su ba za a kashe ɗansa ba, ko a canza shari'ar, ko kuma in kuɗi ake buƙata su bayar. To wannan labarin da ya circulate ya zo kunnen mu, sai muke ga ana so a nuna mana fin ƙarfi, ko a nuna mana iko, ko a nuna mana wadata. To mu ma akwai cikin danginmu wanda akwai manyan, Sai suka ce to su ma sun shiga cikin shari'ar sai an je ƙarshen ta, in dai girma da girma ne, isa da isa ne, mu ma wannan ɗan uwanmu ne da aka kashe, mu ma mu nuna isar, ba maganan diya, ba maganan afuwa, sai an kashe shi yadda ya kashe wannan yaran.
Eh.
Amma da mu a zukatanmu ganin abin da uban yaron ya yi da kuma ya ɗebo 'ya'yansa da tawaga da mutanen unguwa gabaki ɗaya ya zo ya mana gaisuwa.
Eh, jajanta. Mm.
Duk da a wajen gaisuwa an so a samu matsala, yara sun ɗan fara hayaniya, muka hana. Yace to waɗannan abubuwan guda biyu, da zumunta an daɗe ana tare, da kuma abin nan mahaifi shi ya kama ɗansa ya kai shi hannun 'yan sanda, da kuma cewa ya zo an yi ko ya zo gaisuwa, wannan abin sun sassauta mana.
Gaisuwa.
Amma wancan abin da suka zagaya, ko ƙarya ne ko gaskiya, suna cin abin da suka fasata dangi da 'yan uwa. Saboda haka har ma yanzu dangi yayyan shi yaron da aka kashe da abokansa zo sun same ni sun ce, baba, mun ji ana cewa ka ce za ka yi afuwa, baka shina in kai ka yafa haƙƙinka a matsayinka na uba, mu a matsayin 'ya'ya da abokai ba mu yafe ba.
Mm.
In dai za mu ga yaron nan yana yawo a duniyan nan ta Allahu, to wallahi sai mun kashe shi yadda ya kashe abokinmu wanda suka ce yadda ya kashe ɗan uwanmu. Na ce to ni yanzu a matsayina na mai koyarwa, mai sulhunta al'umma ne, amfani da zauren sulhu in zo in ji ko akwai wata dama ko wata rawa da zan iya takawa in ga cewa an daidaita. Don na taɓa taka irin wannan a wani yaro Gazali da ya kashe shi ma abokinsa akan irin wannan kes, da kuma wata yarinya da ta kashe mijinta da wasu almajirai da abokinsa da wani almajiri a wajen yankin Gaya ɗin nan, shi ma na shiga.
Mm.
Da kuma lokacin da wani kamfani suna aiki, wani ƙarfe ya faɗo kan 'yan taksi, su ma suka rasu.
Subhanallah.
Da kuma wasu mutanen China da suke aiki akan wani titi, yara suka je suna ɗiban musu mai, sojoji suka harbe yaron, su kuma mutanen yankin suka hana aikin titin gaba ɗaya. Yace da duk waɗannan na shiga, wasu na yi nasara an daidaita, wasu kuma ana nan ana yi. To shi yasa abin da ya shigo da ni, ba wai wani ne ya turo ni ba, ba kuma wani ne ya sa ni ba, ni ne kawai abin ya bani tausayi da sauransu, na ga cewa bari in shiga in akwai wata ƙofa da za a iya daidaita ko a sulhunta, a ga an sulhunta.
Maslaha. Na'am. Mm.
To kaga abin da nake gani irin wannan, sabawa yara da ɗaukan abu su ɗau mataki da kansu ko su ɗau doka a hannunsu lokacin da aka ɓata musu rai. Tun yana ɗaukan abubuwa daidai iya abin da zai iya ɗauka, taɓarya, muciya, sanda, tsinke, to kuma wata rana zaka ga zai iya ɗaukan abin da yake mai kaifi ko mai tsini ko mai nauyi.
Subhanallah. Na'am.
In ka je wataran, ya kamata a ce wataran ku zagaya abin nan gidan remand home inda ake tattara yara da kuma inda ake ɗaure ƙananan yara.
Eh. Mm.
Ka je ka yi hira da waɗannan ƙananan yara, ka ji irin abubuwan da yara suke yi.
Mm.
Kawai kes ɗin yara kawai 50 za a baka ko 100.
Eh. Mm.
Ka ga wannan yaron ɗan shekara 5, shekara 10, 13, me yayi? Za ka ga wani ya buge wanda muciya, wani ya cika wani abu, wani ya yi kaza. Za ka yi ta jin laifukan ƙananan yara. Akwai laifukan da ƙananan yara ne suke yi.
Eh.
So ba ma kula da wannan. Kullum muka tashi zuwa kurkuku sai mu tafi inda manya suke.
Eh, na manya. Mm. Mm.
To waɗannan ƙananan kuma, a ce yaro ɗan ƙanƙani bai kai shekara kaza ba har ya fara laifuka irin wannan.
Subhanallah.
To kaga idan ba ɗaukan mataki aka yi, kuma wata ran iyaye ce je ka karama, marin kai mare shi kai ma.
Eh.
Mari da mari ba zai zama iri ɗaya ba.
Ɗaya ba gaskiya ne.
So ya kamata kai ka nuna uba ne, kai wai sa ka mare shi, faruka ta ya mare ka, eh.
Kira shi.
Wata ran marin da aka yi masa wani abu aka yi masa aka shiga haƙƙinsa ya marin. So in ba tambaya kai ba, an mare ni, kaka ce me yasa ka sai ka tambaye shi me yasa ya mare ka,
Yauwa.
sai ka ɗauka kama kana rubuta abu, kai kuma me yasa ka mare shi.
Eh.
To wata ran wajen binciken sai ka ga wanda aka maran shine ma bai da gaskiya.
Subhanallah.
Wancan fusata shi aka yi, shi ba mai magana ba ne, sai ya ga ba zai iya ko zaginsa aka yana ga babba ne.
Eh, mm.
So da haka sai ya ga shi kuma wannan ƙarami ne, ya kamata ya ladabtar da shi.
Yartar da shi, na'am.
To sai ka janye cewa to kai kakka sake ɗaukan doka a hannunka.
Mm.
Idan aka yi maka ba daidai ba, ni za ka sanar. Kuma dama uba fa kai ya gaji da irin waɗannan. Kada mutum ya ɗauka wai ya haifi 'ya'ya zai wai huta.
Eh, kenan.
Sai ka zama alƙali, sai ka zama ɗan sanda, sai ka zama soja, sai ka zama prosecutor, sai ka zama lauya, sai ka yi yara su dinga jin cewa abin da za su tara a waje su dinga gani daga jikin babansu na irin yadda yake sarrafa abubuwa wanda zai iya ware Ko ya addressing ɗin wata matsala a tsakaninsu.
Ana cewa lokaci da zo ƙarshe mun ƙara da yawa masu kallon mu duka duka na lokaci mana halinsa, sai Allah sake tara mu a majalisi na gaba za mu ɗaura mu da abokan aikin su ta gabatar da shirin da ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3.
Na'am.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.